Wannan hanyar ya bar duniya. 'Yan bidi'a kuma muna muku jaje.
Na'am. Allahu Akbar.
Saboda baƙin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam.
Allahu Akbar.
Sun ji ba daɗi. Mai baki ɗaya na malaminmu Imam Idris Abdulaziz. Allah ya ma malam cikawa. Muna roƙon Allah ya sa kwanciyar malam hutu yake. Allah ya haska mishi kabarinsa. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Allah ya sa kabarinsa dausayi ne na gidan aljanna. Laifuffukansa Allah ya gafarta mishi. Kurakuransa Allah ya gafarta mishi. Iyalansa da zurriyarsa Allah ya musu albarka. Allah ya jibance su, Allah ya zama gatansu. Majalisinsa, da'awarsa, waɗanda aka gadar musu Allah ya taimake su. Allah ya yi riko da hannunsu, Allah ya tabbatar da digadigansu akan alkhairi. Allah ya tabbatar da digadigansu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ma Allah. Ta malam ta yi kyau. Ta yi kyau.
Allahu Akbar.
Mutuwar malam ta taɓa duk wani masoyin malam. Amma yadda malam ya bar duniya da yadda aka yi jana'izar malam, ko a fiska kaga Ahlus Sunna zaka ga ya ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba?
Allahu
Mutuwa ce da duk wani nagartacce zai yi fatar a ce ta irin wannan hanyar ya bar duniya. 'Yan bidi'a kuma muna muku jaje.
Na'am. Allahu Akbar.
Saboda baƙin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam.
Allahu Akbar.
Sun ji ba daɗi. Abun bai musu yadda suke so ba, su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba. Sun yi addu'a kar ya yi irin wannan mutuwa, amma al'amarin na Allah ne.
Allahu Akbar.
Saboda haka muna muku jaje na takaici da baƙin ciki da kuka shiga. Mu dai fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwar.
Wallahi. Ta kai. Ta kai.
Jama'a mun fahimta? Allah ya ji kan malam. Allah ya sa hutu ne. Kuma ita rayuwa ta musulmi kullum abun da ke kansa shine roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Insha Allah idan muka samu lokaci za mu zo mu gabatar da darussa game da alamatu husnil khatima, alamomi na ƙarshe mai kyau da yadda suke zuwa wa bayin Allah. Alamomi na ƙarshe mai kyau, malamai sun ambaci abubuwa da yawa. Akwai irin mutuwa a filin yaƙi domin ɗaga kalmar Allah, mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, irin mutuwa da ciwon ciki, ruwa ya ci mutum ya kashe shi, ko gobara ta kashe mutum, wuta, ko wani abu ya ruguzo ya danne shi, ko mace ta mutu a sanadiyar naƙuda. Dukkan waɗannan alamomi da suke nuna kyakkyawan ƙarshe, liman a cikinsu shine mutum ya mutu da kalmar shahada. Kuma wallahi ko ba ka so haka aka yi. Ko ba ka so haka aka yi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sannan yana daga cikin rayuwa Ai dama wai canza.
Sola ne aka mayar.
A'a. Sannan insha Allahu za mu zo mu yi bayani akan wata rayuwa da Allah ya ambata a Ƙur'ani da ake ce mata arzalul umri.
Na'am.
Rayuwa ce da Annabi ke neman tsarin Allah da ita. Yakan ce, "Allahumma inni a'udhu bika minal ajazi wal kasali wal jubuni wal harami wa azabil qabr." Al haram shine mutum ya shekaru, shekaru su cin mishi, ya girma, ya tsufa, ya ruguje.
Na'am. Allahu Akbar.
Ta yadda zai kai matakin da in za a ajiye mishi abinci a gabansa bai isa ya ɗauka ya ci ba. Idan zai shiga bayan gida bai isa ya kai kansa bayan gida ba. In zai yi bayan gida sai an mai tsarki. Idan yana jin fitsari zai iya yi a jikinsa. Idan da wani abu zai taso ba zai iya taimakon kansa ba. Akwai matakin da zai kai 'ya'yansa sai ya manta sunansu. Annabi ya ce, "Allah ka tsare mu da riskan irin wannan rayuwar." To akwai waɗanda sai sun shiga wannan rayuwar kafin a ɗauki rayuwarsu.
Allahu Akbar.
Allah ya ambaci wa'annan abubuwa kusan wurare biyu a cikin Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Ku dinga roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Yana daga cikin abin da kowane musulmi yake fata a ce ƙarshensa ya yi kyau. Yana daga cikin abun da kowane musulmi yake neman tsari shine mummunan ƙarshe. Insha Allah waɗannan ababa za mu zo mu tattauna akan mutuwar bayin Allah da kuma ƙarshe da suke yi mai kyau. Abin da yake kanmu da dukkan 'yan uwa game da al'amarin malam shine dogewa wajen sashi cikin addu'a. Idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, babu wani abun da yake buƙata mafi tsada a gun bayin Allah kamar addu'arsu ta alkhairi gare shi. Roƙa mishi Allah rahama, roƙa mishi Allah gafara. Abu na biyu, dukkan musulmin da ya mutu ya bar wani abu na aikin alkhairi, musamman karantaswa, to daga cikin taimakonsa da za ka yi shine aiki da abin da ya karantas da kai. Annabi ya ce, "Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili." Man dalla ala khair, Annabi ya ce duk wanda ya nusar zuwa ga wani alkhairi, karantaswa ne, wani nusarwa ne, wani aiki ne na alkhairi, Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani ko wasu zuwa ga aikin alkhairi, falahu mislu ajri fa'ilihi, to yana da kwatankwacin ladan wadda ya aikata wannan aikin. Ashe kenan duk wanda ya karantas da kai, lokacin da kai aiki da abin da ya karantas da kai, to kaga yana da kamisho na abin da ya karantas da kai. Saboda ka addu'a da kuma tsayawa kan abubuwan da malaminmu suka karantas da mu na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ambata, darasinmu game da abin da ya shafi hidima wa addinin Allah. Bayin Allah, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen hidimta ma addinin Allah. Kar ka yi ƙasa a gwiwa. Ka tashi ka yi aiki da duk damar da Allah ya baka don hidimta ma addinin Musulunci. Masu ilimi wadda suke karantaswa su naɗe ƙafa su karantas da al'umma, su karantas da bayin Allah addinin Allah. Marubuta su yi ta rubuce-rubuce domin haska ma al'umma addini da rayuwa, domin idan rubutu ne, kaga za a amfane shi rai da mutuwa.
Masu da'awa su tashi su yi ta kira zuwa ga addinin Allah. Masu dukiya su tashi su yi aiki da dukiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah. 'Yan kasuwa, ku yi amfani da damarku wajen hidimta ma addinin Allah. Masu ofis ofis, ku yi amfani da ofisoshinku wajen hidimta ma addinin Allah. Waɗanda suke da ƙarfi a jiki su yi aiki da lafiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah. Yana daga cikin mafi tsadar abin da za ka mora a rayuwarka shine hidima wa addinin Musulunci. Duk abin da za ka yi a rayuwa, duk wata hidima da za ka yi a rayuwa, mafi alkhairin hidimtawa da za ka yi ka ribaci rayuwarka duniya da lahira shine hidimta ma addinin Musulunci. Kar a wayi gari kai lamba ne kawai a cikin musulmai. Idan za a ƙirga musulmai, za a ƙirga da kai, amma wani hidima kake yi wa addinin, wani hidima kake yi wa al'ummar? Babu. Wannan tawaya ce, ci baya ne ga rayuwarka da kuma rayuwar al'ummarka. Wannan hidima wa addini, taimaka ma addini, tsayuwa akan al'amarin addini, kira Allah ya yi a cikin Alƙur'ani da dukkan wadda ya yi imani da Allah ya tsaya ya ba da gudumawa wajen hidimta ma addinin Allah. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila.
وإذ قال عيسى
Man ansari ila Allah.
إذ قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Ɗauka daga ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Kaga Allah ya kirayi masu imani. Allah sai ce kunu ansarallahi, ku zama masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a, kuna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zama mataimaka ga Allah, ma'ana mataimaka ga addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama ya ce mahawariyawa, manyan almajiransa, man ansari ilallah, wa zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah? Qala al hawariyun, hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, ma'ana mu za ka yi aiki da mu wajen taimaka ma addinin Allah. To yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kirayi almajiransa cewa wane ne a cikinku zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah, suka amsa. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ce kuma ku zama masu taimaka ma addinin Allah.
Jama'a, muna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Kar ƙarfinka ya ƙare wajen hidimta ma wani abu amma babu addinin ka a ciki. Kar damarka ta ƙare, kar lokacinka ya ƙare, kar ƙarfinka ya ƙare. Duk abin da za ka fuskanta na rayuwa ka sanya ƙarfinka amma babu hidima wa addininka. Allah ya ce in ka yi imani da Allah, ka tsaya ka yi hidima wa addini. To yadda Allah ya yi kira a cikin wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Idan muka tashi, ka je ka zauna ka ga kai ta wace fiska kake taimakon addini. Ka zauna ka yi lissafi, kai ta wace fiska kake taimakon addini. Idan akwai hanyar da kake taimaka ma addininka, kake ba da gudumawa, kake hidima wa addinin Allah, ka yi godiya ma Allah kuma ka nemi taimakon Allah tabbatuwa akan wannan alkhairi. Idan babu, kan lokaci ya ƙure, ka tashi ka samar da kanka cikin masu hidima wa addinin Allah. Jama'a, mun fahimta? Musuluncin nan inda muke zaune kuma a nan muka same shi, ai ba a nan aka saukar da shi ba. Waɗansu ne suka yi hidima wa addini, waɗansu da ƙafafunsu, waɗansu akan dawakansu, waɗansu akan jakunansu, waɗansu akan ƙafafunsu. Da haka addinin ya zo inda kake. Kai wani hidima ka yi ma addinin a inda kake? Idan babu, Allah ne a cikin Alƙur'ani ya ce in ka yi imani, ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Kar ka naɗe hannunka ga barin hidima wa addini don kaga waɗansu suna hidima wa addini.